Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na huɗu. Muna cikin littafin nan ne mai suna Sanadin Hoto, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Asalin sunana Aisha Abdullahi Muhammad, mahaifina Alhaji Abdullahi ɗan asalin jihar Kano ne. Mutum ne shi mai kirki da son iyalinsa da kyautata musu, amma fa kaifi ɗaya ne, in ya faɗi magana ta zauna kenan, komai nacin mutum ba zai canza ba sai dai wani ikon Allah. Kasancewa ta sunan mahaifiyarsa ne da ni shi yasa yake matuƙar ji da ni kamar tsoka ɗaya a miya. Abbanmu ɗan kasuwa ne a kasuwar Kantin Kwari, ba za a kira shi mai kuɗi ba amma yana da rufin asirinsa yadda mun fi ƙarfin komai cikin ikon Allah. Mahaifina su uku ne a gun mahaifiyarsu Hajj Aisha, mace ce mai karamci da sanin ya kamata. Baba Kasim shine babban su, sai abban mu, sannan Ankul Bashir. Tsakanin abban mu da Ankul Bashir akwai tazara sosai, dan kusan abban mu ma shi ya raine shi. Lokacin da mahaifinsu ya rasu sai ya dawo hannunsa da zama gun mahaifiyarmu. Da kaɗan ya girma Anta Hamida, ita ce babba a gidanmu, sai Nisa fa, sai Samir, sai Ikram, sannan autanmu Salim. Mahaifiyarmu kuwa 'yar garin Gombe ce, Bafulatana ce ta asali, kyakkyawa dirarriya wadda ni ce na ɗauko kamanninta sak. Sai dai ni ba fara ba ce, wankan tarwaɗa ce ni, amma fa batun kyau da gashi kamar ni na yi kaina. Kullum nakan yi godiya ga Ubangiji na da ya kyautata min halitta, musamman idan ya Abbas yana yaba kyawuna sai na ji farin ciki ya cika ni, dan shi baya gajiya da yabona. Ya kasance faɗin duniya bega kamata ba. Na fi kowa kyau da iya ado. In ya sa ni gaba ya ta aikin kallo na da faɗa min kalamai masu daɗi kamar ni kaɗai ce mace a faɗin duniya. Gaskiya maganan yaya Abbas yana so na so mai tsanani. Dukkan yaran gidanmu kyawawa ne, sai dai na fi su kyau yayin da suka kasance farare ne su sun ɗauko kalar fatar mamanmu, ni kuwa kalar abba na yi, don kuwa abban mu ma ba baya ba gurin kyau, alhamdulillah. Kuma mamanmu ita kaɗai ce a gun mahaifinmu. Suna zaune lafiya ba hayaniya. Yayan abban mu ma matarsa ɗaya Hajiya Firdausu da yaranta huɗu. Babban ɗan Ankul Bashir ne, sunansa Yaya Said, sai Yaya Jamil, sai Hafsat ita ce sa'ata, sai kuma autansu Habib. Su ma suna cikin wadata domin yayan abbanmu ya fi abbanmu kuɗi ma, shi dan ɗan siyasa ne. Ta ɓangaren ya Abbas kuwa, shi ma asalin iyayensa 'yan garin Kano ne, gidansu yana bayan gidanmu. Mahaifinsa da mahaifina aminai ne. Kafin mahaifinsa ya rasu shi kaɗai ne a gun iyayensa, shi yasa ya zama shagwababbe ɗan gata na a zo a gani. Mahaifinsa ya bar masa dukiya kan ya rasu, amma Abbas bai taɓa ɗora ido akan dukiyar ba. Burinsa ya karatu a rayuwarsa. Tunda mahaifinsa ya rasu har yanzu mahaifiyarsa ba ta yi aure ba, tana zaune tare da ɗanta. A faɗarta ba za ta yi aure ba saboda tana son ta tashi da tsohon mijinta ranar kiyama a gidan aljanna. Ni kuwa Hassana ɗan Larabawa na ce Allah ya sa muna da rabo. Ya Abbas mutum ne har da rabin mutum. In na ce haka ina nufin yayi ta ko'ina kyakkyawan saurayi, baki dogo siriri mai tsananin tsafta, hankali, iya magana, ya iya tafiya, ilimi, biyayya, tausayi, kyautatawa, waɗannan kaɗan ne a cikin halayensa. Ga iya soyayya da sanyaya ta. Wani lokacin kuma yana da zafin soyayya, don kuwa duk sanda yake min hakan baya hana nuna kwanjinsa a kaina. In na yi laifi zai nuna min ya kuma gyara min. Yana yawan faɗa min soyayya ta ba za ta sa ya bar ni in sangarce ba. Haɗuwa ta da shi kuwa zan ce ta soma asali ne akan Uncle Bashir, don kuwa amininsa ne tun suna yara. Yana shigowa gidanmu, ya saba da kowa, yana son kowa na gidanmu, amma ƙaunarsa da kulawarsa ta fi yawa a kaina. Ba zan ce ga sanda muka fara son juna ba, ni dai na san yana yawan yi min wasa tun ina yarinya. Yana Koya min karatu har zuwa girma na, yana min kyaututtuka, duk abin da nake so yana min. Kowa ya san haka a gidanmu da faɗin unguwarmu. An san soyayyar mu. Ƙawaye na suna kira na da ta Abbas, abokansa suna kiransa da na Safa. Kalmar "I love you" kuwa tun ban san ma'anarta ba yake gaya min, har na zo na san me take nufi. Daga sannan na fara jin kunyarsa, amma shi sai ya ce baya son ina jin kunyarsa, in daina. In ya faɗi hakan nakan yi murmushi kawai. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihinmu. Abbanmu ya san magana ta ni da ya Abbas, kasancewar har kuɗin aurensa an karɓa, amma sai na yi kandi za a yi bikinmu. In ya so sai na ci gaba a gidan mijina, tunda yana son karatu. A yanzu ina aji huɗu ne, za mu shiga aji biyar. Shi kuwa ya Abbas ya kusa haɗa digiri ɗinsa. Gaskiyar magana ina son ya Abbas, amma hakan baya hana ni roƙon Allah kullum idan na yi sallah akan Allah ya zaɓa min miji na gari, domin zaɓin Allah shine zaɓi, ba son ranmu ba. Yanzu haka abbanmu ya biya mana aikin hajji ni da Anti Hamida. Idan muka dawo za a yi bikinta da masoyinta Ibrahim. To masu sauraron mu, mu ma anan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.